Barka da zuwa Hujja News TV 24 mai kawo muku labarai masu inganci.
Assalamu alaikum jama'a, barkanku da ƙara kasancewa da mu a daidai wannan lokaci inda muke kawo muku labarai da rahotanni daga ƙasashen ƙetare da nan gida, wato Afirka. Inda za mu kawo muku rahoton cewa ƙasar Amurka ta dawo da aikin sintirin jiragen yaƙinta a Nijar bayan juyin mulkin da ya gabata. A wani ɓangaren kuma za ku ji kamfanin jirgin Air France ya sake tsawaita wa'adin dakatar da zirga-zirgar jiragensa a yankin Sahel. To jama'a, kanin labaran namu kenan kuka saurara. Da wannan shine farkon shigowarku wannan tasha tamu mai albarka, muna roƙonku da ku danna mana alamar subscribe da alamar ƙara domin samun cikakken rahotonmu. To jama'a, sai ku biyo mu sannu a hankali domin jin cikakken rahoton namu. Kamar yadda kuka ji cewa ƙasar Amurka ta dawo da aikin sintirin jiragen yaƙinta a Nijar bayan juyin mulkin da ya gabata. Inda shugaban rundunar sojin Amurka da ke kula da Turai da Afirka, Janar James Hecker, ya ce sun ci gaba da gudanar da sintirin da jiragensu na sama marasa matuƙa da kuma sauran jiragen soji a Nijar, waɗanda a bayan juyin mulkin da sojojin suka yi a ƙasar ya tilasta dakatar da ayyukansu. Da babban kwamandan sojojin Amurka a Afirka da Turan ya ce ci gaba da aikin nasu ya biyo bayan tattaunawar da suka yi da gwamnatin mulkin sojin Nijar tun bayan da juyin mulkin da sojojin Nijar suka yi a watan Yuli. Dakarun Amurka guda 1,100 ne da ke ƙasar suka yi kasance a killace a sansanoninsu. Sai dai a makon da ya gabata ma'aikatar tsaron Amurka, Pentagon, ta ce an sauya matsugunin wasu sojojin ƙasar daga sansaninsu da ke kusa da birnin Yamai zuwa wani sansanin soji da ke Agadez. Amurka dai ta mayar da Nijar a matsayin babbar cibiyar sansanin sojinta da ta ɗora wa alhakin gudanar da sintiri a hanyar amfani da jiragen sama marasa matuƙa masu ɗauke da makamai domin yaƙi da 'yan ta'adda, waɗanda a tsawon shekaru suka ƙwace yankuna tare da kashe fararen hula da kuma kai hare-hare kan sojojin ƙasashen waje. Ko a shekarar 2018 sai da wasu 'yan ta'adda da ke ikirarin biyayya ga ƙungiyar IS suka kashe sojojin Amurka huɗu da wasu na Nijar huɗu da kuma wani tafinta a harin kwanton ɓaunar da suka kai musu. Inda a wani ɓangaren kuma za ku ji kamfanin jiragen Air France ya sake tsawaita wa'adin dakatar da zirga-zirgar jiragensa a yankin Sahel. Kamfanin sufurin jiragen sama na Air France ya sake tsawaita dakatarwar da ya yi wa zirga-zirgar jiragensa a ƙasashen yankin Sahel zuwa nan da ƙarin mako guda. Wannan ne karo na huɗu da kamfanin na Air France ke ƙara wa'adin dakatar da zirga-zirgar jiragen nasa a ƙasashen Burkina Faso da Mali, yayin da ya ƙi cewa komai game da dakatar da sufurin jiragen nasa a Nijar. Jirgin na Air France da ke matsayin babban hanyar sufuri tsakanin ƙasashen Afirka da nahiyar Turai, musamman daga yankin na Sahel, inda yake yin aƙalla zirga-zirga bakwai cikin mako guda daga Bamako zuwa Paris, kana sau biyar cikin mako guda daga Ouagadougou, sannan sau huɗu a mako daga Niamey. Tun a ranar 7 ga watan Agusta da ya gabata ne kamfanin da ya dakatar da zirga-zirgar a ƙasashen uku bayan juyin mulkin Nijar na ranar 26 ga watan Yuli. Kafin wannan sanarwar ta yau Juma'a, kamfanin a baya-baya ya ce zai dawo da zirga-zirgar jiragen nasa a ranar 4 ga watan nan, amma ya ɗage saboda wasu dalilai, inda a yanzu kuma ya ce sai nan da ranar 24 ga watan nan. Kamfanin ya ce ko bayan dawo da aikin nasa a ranar 24 ga watan nan, jiragensa za su riƙa ratsa sararin samaniyar Nijar ne kaɗai ba tare da ya ɗaga zango a cikin ƙasar ba.
To jama'a, wannan shine cikakken rahoton namu.